Sanda da tsaro.
Ni agent ne na kidnapping. Ban taɓa yi ba, abokanai na ne suka sa ni.
Waye ka kama?
Yayana Alhaji Umaru.
Nawa kuka karɓa?
Sun karɓa 5,500,000.
Sun karɓi 5,500,000?
Mm.
Bayan aka kuma waye ka sa aka kama shi?
Imam.
Imam na ina?
Na masallacin nan.
Na masallacin police headquarters a nan?
Eh.
Nawa ka samu kasonka?
200,000 suka bani.
Suka baka 200,000. Ta dalilin yaya ka yi ka nuna musu gidan wannan shi imam?
Su wannan ɗin ne suka sani, abokanaye na.
Ya ka san da shi gidan imam?
Eh, na taɓa sayar mishi da gidana, gidan ɗan uwana.
Ok, ya sayi gida a hannunku, shine a nan ka waye shi, sannan ka sa aka kama shi. Ka yi nadama?
Na yi nadama.
Muhammad Musa, ka zo, zo nan. Kai ne Muhammad Musa ba? To jama'a, kamar yadda na shaida muku, wannan kuma sunan shi Muhammad Musa, wanda aka fiye sanin shi da Dogo. Shi kuma ya kware ne ta garin aikata laifuka wanda ya shafi kidnapping, satan shanu da dai sauransu a gefen Lau da kuma Karim Lamido. Shi ma mun yi nasarar cafke shi bisa ga bayanai na sirri da kuma tabbatar da cewa mun kawo ƙarshen waɗannan muggan laifuka a wannan wurin. Don haka zan bar ku da shi domin ku mishi tambayoyi, don a shirye yake ya gaya muku iyakacin laifuka da kuma ayyukan da ya yi ta yi a wannan gefe. So, mene sunanka?
Sunana Muhammad.
Kana nan yanzu a headquarters na 'yan sanda, a wani laifi aka kawo ka nan? Za ka iya gaya ma jama'a?
Laifin kidnappers ne.
Laifin kidnapper, waye da waye ka kama kai garkuwa da shi?
Mutane biyu ne, kuma duka ban san sunansu ba.
Mutane biyu kuma baka san sunansu ba. Sannan kuma nawa ka karɓa a hannunsu?
Eh to, can na Karim an bani 120,000, a nan kuma an bani 30,000.
Kai da waye da waye kuke aikata waɗancan laifukan?
Baran shan waɗanda na yi da su ban san su ba, zuwa suka yi.
Baka san su ba, suka zo kuka haɗa kai kuka yi.
Eh.
Bayan haka kuma waɗanne laifuka ne ka yi ta yi a waɗannan wuraren?
Babu, sai satan shanun da nake.
Satan shanu, so nawa ka saci shanu?
A'a, ban san iyakan shanu.
Baka san iyakan shanun da ka sata ba. Wato ya nuna ya yi yawa sosai kuma sana'a ne a wurinka wanda ya kai shekaru da yawa kana aikatawa, don haka baka iya tunawa ko so nawa ka aikata kenan.
Shekara ɗaya ne.
Shekara ɗaya kana yi, amma kuma ya yi yawa sosai baka iya.
Eh, to ka san yau ka je can, jibi ka je can, gata ka je can, ba za ka gane ko su nawa ba ne.
Ina da ina kake zuwa yin waɗannan satan shanu?
Duka yankin Lushi ne.
Duk yankin Lushi kake yi?
Eh.
A ƙarƙashin Lau kenan ba? Muna da bayanai kuma a taƙaice da cewa akwai lokacin da kuna kiwo ka kwakule ma wani yaro ido. Haka ya faru?
Eh, ya kai bana, bana ya kai shekara 6 ma.
Bana ya kai shekara 6.
Eh.
Me ka yi da idanunsa?
A'a, ai nan kan faɗa ne muka yi, idon ma bai cire ba ma gaba ɗaya.
Idon bai cire gaba ɗaya ba.
Na fasa shi da sanda ne.
Ka fasa shi da sanda.
Eh, aka kama ni aka kai ni Lau. Na kai kwana 3 ne ko kwana 4 ne a can, sai mai gida na ya buɗe ni, jagorɗo na kenan wanda.
To wannan dai ba idon ne ka cire ka tafi da shi ba, faɗa ne ka fasa mishi ido.
Eh, faɗa ne.
To mun fahimta.
Faɗa.
Yusuf Lawal ko? Shi ne wanda. To jama'a, wannan kuma da kuna ganin shi, sunan shi Yusuf Lawal. Shi ma ana tuhuman shi da laifuka wanda ya shafi safarar bindigogi da kuma waɗansu laifuka. Da shike yana nan, za mu yi mishi tambayoyi domin ya faɗi da bakinsa iyakacin laifi da ya sani ya yi. Mene sunanka?
Sunana Yusuf Lawal.
An kawo ka nan a helkwatan 'yan sanda na jihar Taraba, a laifin me kake nan?
Ya kama ni ana zargina ina jagorantar mutane su sayi bindiga.
To, To, kana jagorantar mutane sai bindiga, kamar bindiga nawa ka jagoranci mutane suka saya, kuma a ina?
Ni na jagoranta mutane guda biyu.
Ka jagoranci mutane guda biyu suka sayi bindiga.
Eh.
A ina wannan ya faru?
A cikin Jalingo.
A cikin Jalingo. Muna da kuma bayanai cewa kana faffasa shaguna. A ina da ina kana waɗannan ayyuka?
Ni ba na fasa shaguna, ni iya safaran da nake ina ja mutane a sayi bindiga, ba na fasa shago.
Banda waɗannan laifukan da muka ambata, waɗanne kuma wanda ana tuhumanka da su wanda kuma ka aikata?
To, abun da ake tuhuma na kenan wanda na aikata, ina safaran bindiga.
Batun
Ina lamuntan bindiga.
A cikin garin nan bindigogi nawa ka saida? Kuma da waye da waye ka saida musu?
Na sayar da bindiga guda biyu, na sayar wa Alhaji Bello, na yi wa Alhaji Bello lamuni ya sayi guda ɗaya. Ina da mai gida, shi yake kawo ina lamunta.
Waye sunan mai gidan naka?
Na sayar wa mai gidana Aminu.
Aminu wa?
Aminu Jatau.
Yana zama a wane gari?
Yana zama ta gefen Gongon nan.
Ta gefen Gongon.
To, wannan shi ma Sadu ne sunan shi, Sadu Isa, wanda shi kuma inda yana aikata nashi laifuka ta wannan gefen Gongon Maliki. Don so da dama kusan shekaru 2 yanzu muna samun matsaloli na tsaro a wannan wuraren. Bincike ya nuna yana da hannu a cikin laifukan da ake yi na kama mutane da garkuwa da su da kuma karɓan kuɗin fansa. Don haka da shike yana nan, bari mu saurare shi mu ji ta bakinsa. Mene sunanka?
Sa'adu Isa.
Sa'adu Isa, kai dan ina ne?
Ni ɗan nan ne.
Jalingo. A taƙaice, a kan wani laifi ake tuhumanka da yanzu kana nan a helkwatan 'yan sanda?
Eh, ana tuhuma na akwai wanda nake bin shi bashi.
To.
Sai suka je suka kama wani, suka kama shi, suka karɓi kuɗi a hannunsa miliyan 1. Sai suka zo suka biya ni bashi na 100,000, sai suka ba ni 1,000. Na ce na me? Suka ce ai sun kama wancan. Na ce a kuna kame kame? Sun ce eh.
Mutum nawa waɗanda ka jagoranta wanda aka kama aka yi garkuwa da su kuma aka karɓi kuɗin fansa a hannunsu?
A ni wannan kawai na sani.
Guda nawa?
Guda ɗayan nan ne.
Guda ɗaya. Kuma naka nawa aka baka, naka kasonka?
Miliyan 100,000 ne.
An baka 100,000.
Eh, sannan kuma ina bin su suka biya ni 100,000. Ya zama 200,000 kenan.
Ayuba Muhammad, ka san wannan? Eh, kun taba wani aiki na wannan laifi wanda ya haɗa ka da shi da kuka yi tare?
Ban taɓa yin aiki da shi.
Akwai wanda ɗazu ka ce kun yi aiki tare da shi, mene sunan shi?
Sirajo.
Yana nan yanzu?
Eh, yana kusa.
Yana nan yanzu a cikin ku nan?
A, baya nan kusa.
Ina Sirajo din yake?
Farkon ɗaukar aikin Alhaji Umaru, da wa aka fara yin magana?
Eh?
Farkon magana ɗaukan Alhaji Umaru Mai Riga.
Wa ya gaya muku A'a, ka tsaya mana.
Da wa aka fara magana? Da wa aka fara yin magana?
Wa ya gaya muku magana?
Ayuba wa ya zo ya samu?
Ayuba ne ya zo ya samu.
Akan cewa ku yi me?
Ya ce yanzu an fitar da shi maganan shanu.
Na'am.
Eh, zai sa a ɗauki
Ka dinga kallon wannan abun kana magana.
Zai sa a ɗauki yayan Alhaji Uba. Sai ce ni ba ruwana.
Akan me zai sa a ɗauki yayan Alhaji Uba?
Ya ce an shirya shi kalifan dabbobi. Baya samu abu a wani. Na ce to ni shanun nan ana tasan su, yaran mu suna sha. Ni ba hannuna a ciki.
Wannan ba dogon.
Su ne, ku ne kuka fi kusa.
'Yan sanda da tsaro. 'Yan sanda da tsaro.
To, gaskiya dai Puff Adder ta yi ƙoƙari, ta yi abin kirki a nan Taraba. Kowa dai ya san yadda jihar Taraba take. Muna da matsala na cattle rustling, muna da matsala na kidnapping. Amma da aka shirya wannan Puff Adder ɗin nan, ta taimaka sosai, ta rage matsalolin da muke da shi a jihar Taraba. Kamar yadda ka sani, muke da abin da ake cewa community policing. Muna amfani da su irin su arɗo da sarakuna ɗin nan. Kuma duk cikin jihar Taraba mun tara, akwai, muna da 'yan sandanmu Muna haɗa kai kuma da mutanen gari. Lokacin da na zo da yanzu na yi dai shekara 1 da kusan wata 3 a jihar Taraba. Ni ɗan Adamawa ne kuma na san jihar Taraba, tunda Taraba ta fita, an fidda Taraba a ƙarƙashin Gongola Adamawa. Kuma jama'an Taraba ina jin manya da ƙanana, mutane da yawa na san su. Da na zo kuma na kira su, mun haɗa kai da ni da su. In akwai matsala sukan ba mu haɗin kai. Kuma muna ƙoƙarin mu haɗa kai kuma muna fahimtar da su cewa ba yadda za a zauna ba a haɗa kai da jami'an tsaro ba. Ina son don Allah da Annabi su yi ƙoƙari su riƙa ba mu haɗin kai. In suka ba mu haɗin kai, dukkan mu za mu ci nasara. Amma in babu haɗin kai, ba za mu ci nasara ba. Wannan matasa ɗin da ake gani ake cewa su kidnappers da armed suna tare da jama'a ne, suna tare da su. Wasu su ma 'yan uwansu ne. Su suke haɗa baki su kira wasu irin wanda suke ta jihar Adamawa da su Bauchi, sai su zo su haɗa kai su addabi mutane. Amma suka ba mu haɗin kai, duk wannan matsalan zai ragu.
What we require for members of the public is to
Abin da muke buƙata daga al'umma shine su ci gaba da ba mu haɗin kai ta ɓangaren samar da bayanai kamar yadda aka saba. Baya ga ci gaba da yarda cewar hukumar 'yan sanda jini da tsoka ce ta al'umma. Kar kullum a riƙa kallon cewar hukuma ce daga gwamnatin tarayya kaɗai, ba za su iya shiga a dama da su ba. Aikin 'yan sanda an samar da shi domin ku, mu daga cikin al'umma muka fito. Haɗin kai a tsakaninmu na da matuƙar muhimmanci domin gano matsalolin da yankunanku ke fuskanta don ganin cewar mun haɗu an magance su baki ɗaya. Ina kira da al'umma da su shiga cikin wannan sabon tsarin samar da tsaro na aikin 'yan sanda tare da al'umma wanda gwamnatin tarayya ta ɓullo da shi. Tuni shirye-shirye sun yi nisa, an fara ƙaddamar da shi. Muna aiki tare da gwamnatocin jihohi domin tabbatar da cewar shirin ya shiga loko da saƙo har can ƙasa domin aikin ɗan sanda ya zama ya yi tasiri.
Will be very effective.
Ina so in yi magana kan waɗannan makamai da kun gansu a nan. Lokaci zai zamanto da karanci in muku magana ɗaya bisa ɗaya, amma a gaggauce ina so in yi magana kan wannan AK-47 guda 10. Wannan mun yi nasarar kama su ne bisa ga bayanai na sirri a gefen Lau Local Government a jihar Taraba, misalin wata ɗaya da makonni da suka wuce. Bisa ga bayanai mun samu labari cewa akwai wasu wanda ana tuhumansu da aikata miyagun laifuka suna ɗauke da wannan kayan domin su je su aikata laifi. Sun sa shi a wannan tsofon akwatin da kuna gani a can, suka nade shi. So bisa ga bayanai na sirri muka bi bayansu. Da suka lura cewa mutanenmu suna bin bayansu, sai suka yadda shi da mashin wanda yanzu babur wanda ke mai kafa biyu yana ta can, suka yadda shi da bindigogin duka guda 10 da akwatin, suka gudu cikin daji, wanda har yanzu muna neman su. Allah ya sa muka yi nasara muka ƙwace. In kun ga za ku ga su alsasai ya wanda ya kai 400 da wani abu a can, duka a wannan lokacin aka kwashe a hannunsu. In kun duba daga nan har zuwa baya na duka, duka bindigogi ne wanda a wurare daban-daban a jihar Taraba muka yi nasarar ƙwace su. Wasu mun yi nasarar kashe kidnappers guda takwas a ƙarƙashin Bali, misalin wata 2 da suka wuce, wanda suka je don su aikata laifi, su je su kama wani, sai muka yi nasara muka yi artabu da su, guda takwas a cikinsu a nan take muka arbe su, muka kwaso bindigoginsu, su ma suna nan kamar yadda kuna gani. Har zuwa baya can duka bindigogi ne waɗanda a cikin kwanaki kaɗan da zuwan wannan kwamishinan 'yan sanda na jihar Taraba, CP Ahmed M. Azare, muka yi nasaran ƙwace waɗannan kayayyaki. Wannan ya nuna Rundunar 'yan sanda na jihar Taraba ba ta barci, tana aiki ba dare ba rana domin tabbatar da tsaro a wannan jiha. Sannan kuma abin da za mu sake kira shine jama'a su ba ma kwamishinan 'yan sanda na jihar Taraba haɗin kai. Idan akwai masu aikata laifi, masu kama mutane, masu garkuwa da jama'a duka angonku, kar ku ɓoye su, ku gaya mana su domin mu kama su. Wanda baka yarda da su ba, ka sa musu ido da kyau. Ku haɗa kai da mu domin aikin tsaro na kowane mutum ne. Don aka idan ka zauna kashe kai za ka bar aikin nan a hannun 'yan sanda ko kuma waɗansu jami'an tsaron kaɗai, ba za mu yi nasara ba. Muna kiran jama'a 'yan gari da ko ina ko da yaushe su ba mu haɗin kai domin aiki tare mu tabbatar da cewa mun sare wannan jihar Taraba daga miyagun mutane masu aikata laifi domin mu zauna lafiya.
'Yan sanda da tsaro. 'Yan sanda da tsaro.
The new technology as introduced by the Inspector General of Police.
Sabon tsarin tabbatar da tsaro da mai girma Sufeto Janar na 'yan sanda ya bullo da shi abu ne mai matuƙar kyau ga jami'an, domin ya sauƙaƙa mana komai. A ko'ina kake za ka iya samun bayanai a lokacin da kake buƙata. Baturen 'yan sanda da sauran jami'an kan tattauna da shalkwata kai tsaye domin magance aikatuwar laifuffuka. Jami'an wannan runduna a shirye suke ko da yaushe. Manyan jami'an su ma ba sa barin komai, suna yin komai yadda ya kamata domin tabbatar da cewar mun horar da su sababbin dabarun yaƙi da laifuka a cikin al'umma. Haka zalika, saboda sabon shirin aikin 'yan sanda tare da al'umma wanda Sufeto Janar da gwamnatin tarayya suka ƙaddamar, muna da matsalolin da muka magance kamar na 'yan bindiga, satar shanu, fashi da makami da sauran manyan laifuka. Ba ma saurara wa komai domin ganin cewar mun magance dukkan matsalolin da ake fuskanta a ɓangaren tsaro. Idan an samu bullowar wani sababbin dabaru na aikata laifuka, muna komawa mu sake sabon tsari domin magance su ba ƙaƙƙautawa. Daga abubuwan da kuka gani a waje na makaman da muka kama a hannun 'yan bindiga, masu garkuwa da mutane, 'yan fashi da makami da kuma sauransu. Wannan zai tabbatar da cewar muna cin nasara matuƙa. Muna tabbatar da cewar aikinmu ba zai tsaya ba har sai mun magance waɗannan matsaloli da za su shigo gabanmu. Jami'anmu a shirye suke a koda yaushe wajen ganin cewar an samu nasarar abin da aka saka a gaba. Bayan wannan haɗin kan da muke samu tsakaninmu da sauran jami'an tsaro na taimakawa matuƙa. Muna da alaƙa mai kyau wadda muke musayan bayanin sirri a tsakaninmu. Muna aiki tare ta yadda idan akwai matsala a wani ɓangare, ana saurin kawo ɗauki na gaggawa ta yadda za a haɗu a cimma nasarar da aka sa gaba. Manyan laifukan da muke samu a nan rundunar jihar Taraba sun haɗa da fashi da makami, duk da cewar yanzu ya yi ƙasa sosai ba kamar da ba. Wanda muke gaba da gaba da su su ne masu garkuwa da mutane da kuma masu satar shanu. Waɗannan su ne manya-manya a wannan runduna ta Taraba. Haka zalika, kasancewar a arewa maso gabas ba za mu cire ayyukan 'yan ta'adda ba daga lokaci zuwa lokaci. A koda yaushe a shirye muke, kuma saboda samun bayanan sirri a kan lokaci, mukan yi ƙoƙari mu fatattaki duk wani yunƙuri nasu. Mun samu nasarar kama mutane 46 wanda ake zargi da aikata manyan laifuka daban-daban a ɗan wannan lokaci. Mun samu nasarar kama bindiga ƙirar AK-47 har guda 43, bindiga ƙirar gida guda 14, bindiga ƙirar Turawa da yawa da kuma katan ɗin harsashai masu rai har guda huɗu, da kuma bahon harsashi na AK-47 guda biyu. Baya ga wannan, har yanzu muna aiki tare da jama'a da yadda idan an samu ɓullar wasu guggun ɓata gari sun shigo, za a sanar da mu cikin gaggawa domin ganin mun cafke su. Duk mutanen da suka zo hannu, muna ɗaukar lokaci a natse wajen bincike domin ganin cewar an gurfanar da su a gaban shari'a domin girbar abin da suka aikata ba tare da ɓata lokaci ba. Saboda wannan ɗabi'a da halayya tamu, yanzu mutane sun ba mu yarda matuƙa.
Ta yadda suke ba mu bayanan sirri domin aiwatar da aikinmu yadda ya kamata. Ba yadda za a ce kayan aiki da kake da su za su ishe ka, amma za ka iya amfani da dabarunka na aiki ka yi aiki da abin da yake hannunka. Haka muke yi a kodayaushe, kuma gwamnatin tarayya ba ta zauna ba. Duk abin da muke so, da zarar mun aika mata sama, to da zarar an samu za ta aiko mana da shi. Har yanzu haka muke domin mun ci gaba da gudanar da aikinmu da abin da ya kamata wajen magance afkuwar laifuka a rundunar 'yan sanda ta jihar Taraba. Idan akwai wani sabon ƙalubale, muna komawa mu zauna domin fidda matsayar magance su.
And be able to strategize and ensure we combat it with vigor.
So waɗannan guda shida wanda mun yi nasarar kama su a gefen Takum, mun same su da laifin hada baki suka kashe mutum guda uku. Can you tell us what brought you here?
What brought me here? It is just because of those two Igbo people wey dey go for our community. They go and used to go buy wood there. So after they go there, they buy the wood. They go join those criminals, some criminals wey dey there, say they be armed. So they go join those criminals. They supply them gun. After they supply them gun, they start burn everywhere for our community. Kill people anyhow for our community. Na him wetin come happen wey we come kill them.
When soldier come and pursue criminal in Furawa, they come into Akum. They don't have gun. There are two Igbo guy, three Igbo guy. Go there and started join business with them. As they join business with them, instead to talk on the mouth, they use a car where policeman will not be checking, carry ammunition from Nigeria and enter into Cameroon there. They destroy our palace, destroy our house, shoot and tear our clothes in the body. All, everything in the community was be burned down. We just run on the bush and come and see those arms that they are still carried to go in the Cameroon there.
Where are the arms now?
They are there in the Cameroon there. We just meet ourselves at the there.
Laifin da na yi, na ɗauka bindiga na ba ma wayansu, na nuna masu gidansu don a kidnapping nashi mu samu kuɗi. Shine laifin da na yi aka kama ni aka kawo ni nan.
To waye ne ka ba su bindiga kuma a ina?
Na ba ma shi Alhaji. Da na ba shi, na ba su a hanyar bashi na ba su abu.
To shikenan, sun je sun kidnapping mutumin ko ba su kidnapping din shi ba?
Sun kidnapping din shi.
Nawa suka karba?
Ba karba ko sisi ba.
Ina mutumin yake yanzu?
Ya mutu.
Me ya kashe shi?
Ban sani ba.
Baka sani ba? To ka ji abin da shi Aken yake faɗi. Ya ba ku bindiga, kuka je kuka kama wani, kuna biɗan kuɗi har kuka kashe shi. Haka ya faru?
Lallai Ake ya ba mu bindiga, da ni da Alhaji ɗin da yake faɗa ya baiwa bindigan ɗin, da Abdullahi da Suleiman. To su Abdullahi a lokacin muka je mu huɗu, sai wannan ɗin, kaga shi wanda ya ba mu bindiga, biyar kenan. Da muka je, dama ya nuna mana gida, muka je muka shiga, aka ɗauko shi, aka fita da shi. Da aka fita da shi, sai yake cewa shi ba shi da lafiya a lokacin.
Shi waye?
Shi wannan wanda aka sato ɗin. Ya ce ba shi da lafiya. Sai aka ce duk da haka a tafi da shi. To ana tafiya sai ya zauna, ya ce ba zai iya tafiya ba, bai da lafiya. To a lokacin sai wannan Alhaji ɗin sai ce in cire SIM card ɗina MTN in ba shi, shi wannan ɗin, tunda ba zai iya tafiya ba. In ya koma gida, in muka tafi, sai mu kira shi da MTN nawa kenan. Ka gane? Sai na shirya, na buɗe waya ɗin, sai na cire MTN nawa, sai na ba shi, shi wanda ya mutu ɗin, wanda muka kashe ɗin a taƙaice. Da aka ba shi, sai ya riƙe, sai muka ce to, gobe za mu kira shi, sai ya ba mu duk abun da muka faɗa mishi. Kuma Ake ya kira mu, ya ba mu bindiga. Da ya ba mu bindiga, ya bai wa Abdullahi da batir guda 10, ka ganta nan da baturanta guda 10. Ka ji abun da ya sa.
To amma menene dalilin ya sa kuka kashe shi?
Gaskiya lokacin da muka zo muka kama shi, ba mu da niyyan kashe shi, kwanansa ya ƙare kuma mu ne sila.
Don idan ka aikata abu, kaga kai ne dalilin kashe shi.
Harbe shi kuka yi ko ya kuka yi?
Babu harbi.
To.
Iyakaci na san Abdullahi da Alhaji sun buge shi da sanda. Amma wannan bindigan da ya bamu guda 10 nan su ne ba mu yi harbi ko guda ɗaya ba.
Masu kallo duka, a nan muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Kun ji irin tattaunawar da muka yi da mai girma kwamishinan 'yan sanda Ahmed M. Azare da sauran jami'an tsaro a ɓangare daban-daban. Da mun ji kuma irin yunkurinsu da ƙoƙarinsu a fannoni daban ta yin maganin 'yan fashi da makami, masu garkuwa da mutane da kuma ɓarayi. Haka zalika akwai lambobi da aka tanadar idan akwai wani gungu na mutane ko kuma wani al'amari da ba ku yarda da shi ba, wanda za ku iya tuntuɓar waɗannan jami'ai waɗanda kullum suke cikin shirin ko ta kwana awa 24 a kwanaki guda 7 domin kai ɗauki na gaggawa. Haka zalika idan akwai abin da kuke so ku bari ko wani ƙorafi ko wani jami'in ɗan sanda ya maka, akwai teburi na musamman a ofishin kakakin runduna da za ka iya kaiwa ƙorafinka. Kar ku manta da cewa aikin ɗan sanda dai aiki ne na kowa kuma domin ku suke, kuma ɗan sanda abokin kowa ne. Haka zalika a koda yaushe ƙofarsu a buɗe suke domin taimaka muku da kuma gudanar da aiki a koda yaushe. Da haka nake cewa mu haɗu a runduna ta gaba insha Allahu. Ma'assalam. Ofisa, to muna godiya.
Ga mai ƙarfi ɗan Abubakar. Ga mai ƙarfi. Na ce ga mai ƙarfi IG. Ga mai ƙarfi. Ga dirkar 'yan sandan Najeriya. Ga mai ƙarfi. Aiki duniya duka duk tayar da ka iya. Ga mai ƙarfi. A sa su cikin koma kai musu mamaya. Ga mai ƙarfi. Tankunan ajiyar mannan da sun tsaya. Ga mai ƙarfi. Ka gyara sun hau aiki tun jiya. Ga mai ƙarfi. Ƙarin girman 'yan sanda ka bibiya. Ga mai ƙarfi. Da ka zo Dubai an musu ka tsaya. Ga mai ƙarfi. Ga Hilux Hilux da ka saisaya. Ga mai ƙarfi. 139 ka samar dan aiki ya haɓaka.
Muhammadu ɗan Abubakar.
Toron giwa, aikin ka aiki ya zaga duniya. Toron giwa IG.
Inspector General Salute! Present arms!
Na san na taka doka saboda ni ba hukuma ba ne na sayi makami.
Once the person enter, we wind the car, ask him that he should bring his bag.
Abin da na taɓa kaiwa kenan, sai wata ƙarfe da na ji suke kiranta wai rack.
What we require for members of the public is to
Abin da muke buƙata daga al'umma shine su ci gaba da ba mu haɗin kai ta ɓangaren samar da bayanai kamar yadda aka saba. Baya ga ci gaba da yarda cewa hukumar 'yan sanda jini da tsoka.
Ina kidnapping, ina fashi.
Muna kora shanu a Kano, Katsina, Kaduna.
Na tura mishi text na ce to inda za mu zo gidanka ka aje 5 million, in ba haka ba to za a tai da kai.
Na ce in baka ba da za mu zo mu ɗauke ka.
Za ku zo ku garkuwa da shi?
Za mu zo mu garkuwa da shi.
Da shi nan ogan mai shirya da shi miliyan 3.
To da mun ka rubuta mun ka ce ko a ba da kuɗi ko kuma a yaƙi Galinje.
'Yan sanda da tsaro.